A na'am, mafificin aikin da mai azumi zai yi suna da yawa al'amura, amma dai na farko shi kansa azumin na watan Ramadan, wanda kamar yadda muka sani hadisi Annabi sallam yana cewa shi wannan azumin nasa ne, fa innahu li wa ana ajzi bihi, ma'ana azumi nawa ne kuma ni zan yi sakayya da shi. Saboda haka babu wanda ya san ɗimbin ladan da shi iya wannan azumin a yake da shi. Abu na gaba bayan azumin akwai qiyamul laili, ko mu ce sallar tarawih ko sallar tahajjud, ma'ana dai gaba ɗaya sallolin nafila da ake da daddare a cikin watan Ramadan, wanda shi ma Annabi sallam yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wato duk wanda ya tsayu a watan Ramadan, ya tsaya tsayin daka, yayi nafila, yayi salloli, to Allah zai gafarta masa duk abin da ya gabatar na zanubansa. Kuma kamar yadda muka sani, yana da kyau mutum ya zo ya a masallaci cikin jam'i. Falalar hakan shine duk wanda ya zo ya wannan sallah a jam'i, to Ubangiji madaukakin sarki zai ba shi lada, wato tamkar ya sallaci daren ne gaba ɗaya. Annabi sallallahu yake cewa man salla ma'al Imam hatta yansarif fa ka'annama qama al-layl, ma'ana duk mutumin da ya salla tare da liman har liman ya sallama, to kamar ya sallaci dare ne gaba ɗaya, to lan da za a bashi kenan. Bayan wannan akwai abubuwa guda biyu muhimmai wanda ya kamata mutum ya riƙe a cikin watan Ramadan. Na farko shine wato karatun Alqur'ani mai girma, littafin Allah madaukakin sarki. Na biyu sadaka. Wannan abubuwa guda biyu suna da matuƙar muhimmanci domin alaƙa mai ƙarfi da ke tsakaninsu da watan Ramadan. Akwai hadisi guda ɗaya wanda zan ba mu a gurguje, hadisin Abdullahi bin Abbas wanda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajwadun nas. Manzo sallam ya kasance shine wanda yafi kowa kyauta. Sai ce amma wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, amma ya fi yawaita kyauta a cikin wannan lokaci na watan Ramadan. A yaushe? Ce hina alqahu Jibril, lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa wajensa, fayudarisuhu alquran, sai su mudarasa alqur'ani, sai su musaffa alqur'ani, sai su tukuri na alqur'ani mai girma, ma'ana su samu su yi karatun alqur'ani, wannan yana biyawa, wannan yana biyawa. To wannan shine, kun ga wannan hadisi ya haɗa mana abubuwa guda biyu. Abu na farko me? Wato sadaka, yawaita kyauta, yawan bayar da abin da Allah ya hore maka a wannan wata na Ramadan. Abu na biyu kuma karatun alqur'ani. Wannan su ne daga cikin mafifitan abin da ya kamata mutum ya yi a cikin wannan wata na Ramadan. Wallahu a'lam.